الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل رسل الله نبينا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى جميع من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan rana ta 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 da hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za mu ƙaru juna da izinin Allah da faɗakarwa kan abin da ya shafi tsoron Allah da ake samu a ta dalilin ibadar azumi. Allah subhanahu wa ta'ala cikin littafinsa mai tsarki a suratul Baqara yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ma'ana, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: ya ku wanda ku ba da gaskiya da Allah da manzo, an tilasta muku yin ibadar azumi kamar yadda aka tilasta wa waɗanda suka gabace ku domin ku samu tsoron Allah. Sai wannan aya take sanar da mu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba mu kaɗai ya taɓa ɗora wa ibadar azumi ba, kafin mu ma an ɗora wa wasu daga cikin al'umman da suka gabace mu. Sannan kuma ake sanar da mu cewa wannan ibada ta azumi ibada ce ta tilas dole, ba ta bawa idan ya ga dama ya bari, ya ga dama ya bari. A Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya ta ibada wasu take ta tilas dole. Ibadar azumi ɗaya na daga cikin ginshiƙan addinin musulunci guda biyar, wanda idan babu su babu musulunci, idan kuma suka tabbata musulunci ya tabbata. Sai Allah a wannan aya yake sanar da mu cewa da mu da waɗanda suka gabace mu da aka tilasta mana yin wannan ibada ta azumi don mu samu tsoron Allah subhanahu wata'ala aka tsora mana ita. Wanda Allah subhanahu wata'ala a cikin littafinsa mai tsarki cikin suratul Baqara yana cewa: wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ku yi guzuri, hakika mafi cutar guzuri ga bawa shine tsoron Allah. Wannan ke sanar da mu cewa mafificin guzuri Allah yake so mu samu a ta wannan ibada ta azumi da za mu yi, an mu je masa muna da abin da za mu tsira mu fita a gaban ranar alkiyama. Dangane da abin da ya shafi wannan ibada ta azumi, na zo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin da aka karɓo daga sahabansa Abu Hurairah, Allah ya da shi, yana cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai ba da gaskiya da Allah, yana mai yin azumin tsakani da Allah, sannan yana mai neman sakayya da ladan abin da ya a gurin Allah, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wannan yake sanar da mu cewa hakika ibadar azumi ibada ce mai matuƙar muhimmanci, mai girman gaske, da a ta dalilinta imani yake kamuwa, a ta dalilinta bawa yake sa rai da samun wato sakayya ta ƙwarai daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan dama shine yake gadar da tsoron Allah, imani ya ƙaru, sannan kuma bawa alaƙarsa da Ubangiji ta ƙarfi, ko sai zamanto ya dace da samun wato tsoron Allah. Kuma cewa da aka yi an shar'anta mana ibadar azumi domin mu samu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, babu ko shakka in ba mai tsoron Allah ba ibadar azumi ba za ta yiwu ba. Domin sanda ka ɗauki wannan ibada ta azumi aka ce kakka ci kakka sha, kada ka biya buƙatar sha'awa a tsawon yini, tare da cewar ka saba kana ci kana sha ɗin nan tsawon shekara, in ba dan kana jin Ubangijin subhanahu wata'ala da ya sa ka matsayinsa da girmansa a gurinka ya fi wannan abin da ya zama maka jiki na ci da sha da biyan buƙatar sha'awa, to da baka iya yin azumi ba. To wannan kamiyar da ake a fifita tsoron Allah subhanahu wata'ala da neman yardarsa a haƙura da waɗannan abubuwa shine zai gadarwa da bawa tsoron Allah. Allah subhanahu wata'ala jin kansa ga bayi da sansa da ya gafarta musu isa ya shar'anta wannan ibada, wanda a ta dalilin ta za a dace da samun wannan babban matsayi na tsoron Allah. Ya Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mana albarka a wannan ibada da zabi, idatar da mu mu yi karɓaɓɓiya, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa mu cikin bayansa masu tsoronsa. Yan uwa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.